Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a yau a sabon bidiyon namu na yau. To a yau bidiyon namu na yau mun zo da wata sabuwar hanya ce wadda kwanan nan WhatsApp suka yi updating ɗinta. Ta yadda zan iya karanta saƙo da ka turo min, ko kuma hoto, ko message, ko bidiyo, ko file, ko ma dai menene ka turo min shi, zan buɗe shi, amma kai ba za ka san cewar na buɗe wannan hoton ba ko ban buɗe ba, ko ma dai me aka turo min ba za ka iya gane cewar na buɗe shi ba ko kuma ban buɗe ba. Saɓanin a GB, kaga GB yana yin wannan, to amma normal WhatsApp shi ma yanzu an zo da sabuwar hanyar da yake wannan. Don haka ku biyo mu ku ga yadda ake yin wannan aikin. Amma kafin nan, da Allah muna buƙatar duk wanda bai mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa. Da fara abin da zaka fara yi na farko shine zaka je Play Store ka yi updating na WhatsApp ɗinka. Zaka fara shiga Play Store. Ina Play Store ɗina yake? Yawwa, gashi nan. Idan ka shiga, zaka fara yin update na shi WhatsApp ɗin naka. Gashi nan ma dama na riga zaka rubuta WhatsApp, kowane irin kake amfani da shi, kawai zaka ɗauko shi ka yi updating. Gashi, amma ni da yake na yi updating, kawai ya buɗe min open ne. Gashi. To sai mu buɗe mu shiga ciki. To kana shiga cikin WhatsApp ɗin naka. Yawwa. To yanzu gashi nan kaga kamar wani, gashi nan an rubuta Ibrahim Gaidam. To yanzu idan ina so in gane, in duba saƙon da ya turo min da shi, kuma ta yadda shi ba zai iya gane cewa na duba wannan saƙon nashi ba ko ban duba ba. To abin da zaka fara yi, sai ka fara zuwa nan wajen inda ake yin searching, sai kai searching sunan shi Ibrahim Gaidam. Za ga shi Ibrahim Gaidam. Yawwa, gashi. To yanzu haka zaka bari ya gama searching. Shi nan da yana searching, ku ɗan yi min afuwa da Allah, network ɗina ne yake haka. Saboda inda nake ne ba network sosai. Yawwa, gashi nan. To yanzu idan ina so in karanta, ka gashi nan ya ce so Injiniya Shamsu, wannan sound ɗin duk iri ɗaya ne ake amfani da shi. Ka gashi nan, gashi nan, gashi nan ma ba ma wannan kaɗai ba, duka saƙonnin da ya turo min ko na tura masa, za ga duk gasu nan. Amma shi yanzu gashi saƙon. To idan audio ne, haka zalika shi ma za ka yi. Ka gashi nan duk ya nuno mana shi. To haka za ka gani duk irin abin da ka turo mutum. Kuma idan kai searching, gashi kana gani, kaga bai nuna min wannan alamar tick ɗin ba. To don haka ko saƙo aka turo ma, ko file, ko text, duk ko menene, in ka tashi abin da zaka fara yi abu biyu. Na farko, ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. Na biyu kuma, in ka tashi zaka shiga inda ake yin searching, kai searching ɗin sunan mutumin. Kana searching sai ka duba a nan gurin. To ko da ka dawo baya wajen sunan shi, za ga alamar bai buɗe ba. Da haka duk wani update da zai zo a WhatsApp, ku biyo mu, za mu na kawo muku shi a koda yaushe. Na gode, sai anjima.